أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين.
Na'am.
وإن كنتم جنبا فاطهروا.
Na'am.
وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل والله المستعان على ما تصفون. Baka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna Asabar 20 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da 30 kenan ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Darasinmu na tafsiri muna cikin Suratul Ma'ida. A jiya mun kwana a aya ta 5, yau kuma an ja aya ta 6, wato ayar alwala kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, idza qumtum ila salati, idan kuka tashi zuwa yin sallah, to fagsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku. Shine fagsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku, wa aydiyakum ilal marafiqi, sannan ku wanke hannayenku tare da kusassaran hannu, gwiwar hannu kenan. Wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunanku, wa arjulakum ilal ka'baini, ku wanke kafafuwanku tare da idan sahu. Wa arjulakum ilal ka'bain. Wa in kuntum junuban, idan kun kasance a halin janaba, fatsaharu, to ku tsarkaka da yin da wanke gaba ɗayan jiki. Wa in kuntum marda, idan kun kasance a hali na rashin lafiya, aw ala safarin, ko kuma kun kasance a halin tafiya, walam tajidu ma'an, ko ba ku samu ruwa ba, to aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti, ko kuma ɗaya daga cikin ku ya zo daga kwari, aw lamastumun nisaa, ko kuka shafi mata, falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, fatayammamu sa'idan ɗayyiban, to ku nufi bigire wanda yake mai tsarki. Fatayammamu sa'idan ɗayyiban famsahu bi wujuhikum, ku shafa da fusakunku, wa aidiyakum, da hannayenku, minhu, daga wannan shafa ɗin. Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaikum min haraj, Ubangiji tabaraka wa ta'ala baya nufin ya sa muku wani kunci a cikin abin da ya farlanta muku na alwala da wanka, walakin sai dai yuridu li yutahhirakum, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana nufin ya tsarkake ku, Wali yutimma ni'matahu alaikum, Ubangiji ya cika ni'imarsa gare ku da bayanin shari'o'in musulunci, la'allakum tashkurun, dan ku godewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala afsa ni'imominsa wanda ba su da iyaka. A wannan ayar ta ƙunshi karatuttuka da dama, musamman abin da ayar ta fara buɗewa da shi shine sha'anin alwala. Sha'ani na alwala shine abin da ayar ta buɗe da shi. Imamul Kushairi ya ambata cewa ita wannan aya ta sauka a cikin sha'anin ƙissar Nana Aisha lokacin da ta rasa wato sarƙarta a yaƙin da ake ce masa Gazwatul Muraisi, ko a ce Gazwatu Banil Mustalaki, wanda yaƙi ne da ya faru a shekara ta 6 ko kuma shekara ta 5 daga hijira a watan Sha'aban. Nana Aisha ta tafi da sarƙa ta yayatta Sayyidatuna Asma, Allah ya ƙara musu yadda. Saboda haka da aka yada zango, sarƙan nan sai ta faɗi, kuma taguwar Nana Aisha sai ta zauna akan sarƙar. Saboda haka sai ta gaya manzo Allah sallallahu alaihi cewa sarƙar nan ta ɓata. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk runduna a tsaya a nemo sarƙar Nana Aisha ta ɓata, a tsaya a nemo mata. Eh, ka ji ƙasaita malam. Aka tsaya aka dinga lalibe, aka dinga lalibe, wallahi sarƙa ko sama ko ƙasa aka neme ta aka rasa. Kuma dare yana neman yayi, idan dare yayi za a ce a kwana a nan. Idan aka ce a kwana a nan kuma gurin ba ruwa, hankalin bai ya tashi. Saboda haka sai aka je ana kai wa Sayyidina Abubakar ƙara, ana ɗan yin gunaguni, ai Nana Aisha ce ta tsayar da mu a nan ai. Saboda haka to shikenan, Sayyidina Abubakar sai ya taso ya zo ya same ta. Da ya zo kuma sai ya tarar manzo Allah sallallahu alaihi yana bacci akan cinyarta. Saboda haka ta ce ya zo ya yi mun faɗa cewa kin tsaida manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kin tsaida mutane kuma ba ruwa a gurin da babu ruwa. Saboda haka sai ta ce ya haɗu ya ba ta bani abin da Allah ya so ya yi mun faɗa. Ta ce har ma yana ɗan zungura ta. Ta ce abin da ya hana ni motsa, ba abin da ya hana ni motsa sai illa makana Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala fakizi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bacci, ba zan motsi in farkar da shi ba. Saboda haka ya tafi, kuma dole ɗin a nan aka yada zango. Saboda haka Allah shine sai ya saukar da wannan aya wadda a cikinta akwai batun taimama a ciki. Ina ba ta an fahimta. Saboda haka kuma ba sai wannan tsayuwa ta zama alheri ba, sai aka dinga murna. Sai na Usaid ibn Hudairin, Allah ƙara masa yadda, ya ce ma hiya bi awwali barakatikum ya ala Abi Bakarin. Eh, wannan ba ita ce farkon albarkar ku ba ya alayen Sayyidina Abubakar. Eh, wannan ba yau aka saba ganin alhairai irin haka ba. To an ce a dai wannan yaƙin ne na gazwatu Banil Mustaliq, an ce a shine hadisatul ifki ta faru, abinda aka yi wa Nana Aisha na ƙage a dai wannan yaƙin ne. Kuma a wannan yaƙin ne munafiƙai suka so su tayar da rigima tsakanin muhajirun da ansar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kashe wutar rikicin. Saboda haka ita wannan aya sai aka ce ta sauka akan wannan wato ishu din a wannan yaƙin, saboda haka ta sauka. Ibnu Atiyya ya ce sai dai ta kasancewar alwala dama tabbataccen abu ne a gurinsu, abin aiwatarwa, to ayar bata ƙara musu wani abu ba sai dai karantawa kawai. Sai dai kuma ta ba su fa'ida, sannan ta ba su rangwame a cikin sha'anin taimama. An fahimta?
Abinda ayat ta tattaro ya shige cikin wato abin da Allah ta'ala ya yi umarni da shi na wajen cika yarjeniyoyi ɗin nan tun farko da ya allazina amanu aufu bil uqud, da cika hukunce-hukuncen shari'a, da kuma abin da Allah ya faɗa na cika ni'ima, domin wannan rangwame da aka kawo mana na taimama wato yana daga cikin cika ni'ima gare mu. A darasi na biyu, malamai sun ƙari juna sani a cikin malamai sun ƙari juna sani akan sha'anin shi wannan umarnin. Aka ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati. Sai wasu jama'a suka ce wannan lafazin ya game cikin dukkan tsayuwa zuwa sallah, sawa'an wanda zai yi sallar nan yana da alwala ko kuma ya yi kari kafin yi alwalan nan. Saboda haka gaba ɗaya kowa da kowa ake umarni. To idan haka ne, ya zama kenan ko kana da alwala ko ba ka da alwala, to in lokacin sallah yayi zaka tashi kai sallah kawai ka sake alwala. Wa kana aliyun yaf'aluhu wa yatlu hadhihi al-ayata. A cikin sahabbai akwai wanda fahimtar su kenan, Sayyidina Aliyu Allah ya ƙara masa yadda yana cikin su, kuma in zai yi duk sanda zai alwala sai ya karanta wannan ayar. Ko yana da alwala shi sai ya sake alwala in zai sallar farilla, sai ce ya allazina amanu idza qumtum ila, duk sanda kuka tashi za ku yi sallah ku yi alwala. Saboda haka suka ɗau lafazin a umumi, duk sanda za ku tashi ku yi alwala, sawa'an kana da alwala ko baka da ita. Saboda haka wato Imamu Darimi ya ambata shi cikin Musnad nasa, kuma an rawaita daga Ikirima. Ibnu Sirina, babban malamin fassara mafarki kuma babban malamin musulunci, ya ce halifofi suna yin alwala ga kowace sallah. An fahimta? Khulafa ɗin nan, sai na Bakar, sai na Umar, sai na Usman, sai na Ali, duk sanda za su yi wata sallah sai sun sake alwala. To idan haka ne, Al-Qurtubi ya ce to ayar mu kamace babu shafewa a cikinta. Maganar jama'a ta farko kenan. Jama'a ta biyu suka ce maganar nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kadai ake wa, shi ne ake umartarsa duk sallah in zai yi yayi alwala. Abdullahi ibn Hanzalata bin Abi Amir, gasilul mala'ikati kenan ko, Allah ya ƙara masa yadda, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an umarce shi da yin alwala duk sanda zai sallah. Duk sanda zai yi sallah to sai yayi alwala. To daga baya kuma sai aka mayar da asuwaki a matsayin alwalar. An fahimta? Yau aka umarce shi da yin asuwaki duk sanda zai yi nafila, ai sallah kai zai, to shikenan ba in yana da alwala ba sai ya sake ba. To Alqamatu bin al-Afwa yana daga cikin sahabbai, kai bari ma dai sanda za a Tabuka ma shine ya san hanya, shine mai nuna hanya. Allah ya ƙara masa yadda. Saboda haka ya ce wannan aya ta sauka rangwame ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin kafin saukar ayar la ya amalu amalan illa wa huwa ala wudu'in. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da zai yi sai yana da alwala. Wala yukallimu ahadan wala yaruddu salaman ila ghairi zalika. Ko magana da kai ba zai yi ba sai yayi alwala, ko sallama kai ba zai bayar ba sai yayi alwala, alayhi salatu wassalam. Yace fa a'lamahu Allah bi hadhihi al-ayati anna al-wudu'a inna ma huwa lil qiyami ila salati faqat duna sa'ir al-a'mali. A wannan ayar sai Allah ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewar ita alwala dahir dai zai yi ta ne kawai idan ya tashi zuwa sallah, banda shauran abubuwa. Jama'a ta biyu kenan. Jama'a ta uku suka ce abin nufi da ayar shine yin alwala ga kowace sallah dan neman falala, kuma suka ɗau umarnin afsa cewa mandubi ne.
In kayi au mustahabbi ne, in kayi akwai lada, in ba kai ba kana da alwalarka babu matsala. An fahimta? Annabi alaihi salatu wassalam, aka ce sahabbai da yawa, Allah ya kara musu yadda, aikin su kenan. Daga ciki Abdullahi dan Umar, duk sanda zai yi sallah sai ya sake alwala ko yana da alwala. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma da ba wannan ita ce al'adarsa, har lokacin da ya haɗa salloli biyar da alwala ƙwaya ɗaya ranar fatu Makkata, kuma ya yi haka ne don yi wa al'umma bayani cewa ya halatta za a iya yin haka. Sau da haka salloli biyar tun daga asuba har isha da alwala ɗaya alaihi salatu wassalam, don ya nuna halaccin haka. Eh, ai akwai bayan Allah da suke yin alwalar isha da ita suke asuba. Alwalar isha da ita suke asuba. Saboda in aka yi alwalar ishan kuma aka yi sallar ishar, ba za a yi bacci ba. Zama za a yi ta ambatan Allah. In kaga an koma an kwanta, to sai an yi walha ta gobe. An yi walha ta gobe, to sannan kuma sai a ɗan kwanta, a ɗan yi bacci. Ai falala ce ta Allah. An fahimta? Eh, in Allah ya so kawai kaga ya hore maka. Duk da dai ana yin training a hankali a hankali a hankali ana iya yi, kuma kaga mutum abin ya sauƙaƙa gare shi. Amma dai ba lokaci ɗaya ake yi ba, lokaci ɗaya ake farawa ba. Eh, ba lokaci ɗaya ba, a hankali kana yi, kana kaiwa 12, daga nan har kana kaiwa 1, a hankali kana ƙaƙƙarawa, wata ran zai ka ji abin ya sauƙaƙa. Dama kana girma ne ma bacci ana rage maka shi ai. Kana ƙara girma baccinka yana ƙara raguwa, kana ƙara, to shikenan su bayan Allah sai abin yake musu daɗi, rage baccin. Saboda haka shikenan sai su dinga ribatar wannan lokacin, su ribaci dararen. An fahimta? Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan ranar yayi alwala ɗaya, yayi salloli guda biyar na farilla, iradatal bayani li ummatihi sallallahu alaihi wasallam, dan nufin yi wa al'ummarsa bayani. Saboda haka lallai yin alwala a duk sanda za a yi wato sallah, ko da ana da alwala, wannan abu ne mai kyau kuma abu ne da ake so, amma ba wai wajibi ba ne. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko a Haibara ma ya taɓa yin sallar la'asar da magariba a Haibara da alwala ƙwaya ɗaya. A Haibara an yi ta shekara ta 6 ko shekara ta 7. An fahimta? Saboda haka gashi kuma a fatu Makkata ya haɗe shi kuma an yi shi shekara ta 8. Da haka kenan da wannan hadisai guda biyu sai aka gane cewar wato ba farilla ba ne yin alwalar a kullum. Ko da ma da farillar, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawai aka farlanta, kamar yadda jama'a ta biyu suka tafi. Eh, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dai amma abin da yake yi kenan. Dan ran fatau Makkata da yayi salloli biyar da alwala ɗaya, sai da sai na Umar ya mai magana. Saboda shi rabban da ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa salloli ko da guda biyu da alwala ɗaya tun a Haibara. Da haka da ya ga an yaka, ya ce ya Rasulullah alayka salatu, laqad sana'ata shay'an, laqad sana'ata al-yawma shay'an lam takun tasna'u. Mun ga yau kai wani abu da ba mu ga ka saba yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina sana na yi ya Umar, eh, amdan sanatu ya Umar, eh, ina sana na yi, na san al'ada ta yadda nake wannan din, ina sane na yi. Sai malamai suka ce to me yasa sai na Umar ya tambayi manzo Allah sai ne ya ce sai na Umar ya tambayi manzo Allah ne sallallahu alaihi saboda ya ga ba haka manzo Allah ya saba yi ba, to lalle akwai wani ilimi. An fahimta? Sai manzo Allah sai ce ina sana na yi, da haka kenan ya halatta a iya yi. Ya manzo Allah ya yi haka dan yi wa al'ummarsa bayani. Kuma sannan ya bayyana a wani hadisi cewa alwudu'u ala alwudu'i nurun. Ai shi yin alwala, kana da alwala ka sake yin wata alwalar, ai wannan haske ne. An fahimta? Eh, haske ne, lalle ana son ayi alwala akan alwala. To idza qumtum, ai idza aradtum alqiyama ba lissalati, idan kuka nufi tsayawa yin sallah, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa wata aya ce fa idza qara'atal qur'ana ko yawwa, idan ka nufi karatun alqur'ani, fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ko. To shi ma wannan haka. To sai Allah ya ce fagsilu wujuhakum, ku wanke fusakunku. Alwala kenan. Al-Qurtubi ya ce a alwala a wannan ayar Allah ya ambata gabbai guda huɗu. Na farko, fuska. Abinda Allah ya farlanta a fuska shine a wanke shi. Na biyu, hannaye guda biyu. Abinda Allah ya farlanta su ma a wanke su. Na uku, kai. Abinda Allah ya farlanta a kansa shine shafa. Na biyu, wankewa ko? Shi kuma kai shafa aka farlanta. Ma'ana da fuska da hannu wankewa aka farlanta, shi kuma kai aka farlanta shafa. To abu na huɗu, shi kuma kafafuwa guda biyu, shi kuma aka yi saɓani tsakanin shafa da wankewa, kamar yadda za mu ci. Allah ta'ala banda abubuwan nan guda huɗu a gaban alwala da ake wankewa bai faɗi wani abu ba. Fadalla ala annama adaha adabun wasu nan. Sai haka yayi nuni cewar abin da ba waɗannan gaban guda huɗu ba a cikin alwala ladabai ne da sunnoni. Babu makawa a wajen wanke fuska, dole a kai ruwa zuwa fuskar, sannan kuma a shuɗar da hannu akan fuskar. Hazihi haqiqatul ghusl indana. Wannan shine haƙiƙar wankewa a wajenmu, inji Al-Qurtubi, yana nufin Malikawa kenan. Ka ɗebo ruwa ka zuba ba tare da hannunka ya bi ruwan ba, ka cuɗa fuska, wannan baka wanke fuska ba a Malikiya. Dole ne bayan ka zuba kuma ka shuɗar da hannaye a fuskar ka wanke ta. Wannan shi ake cewa gusulu, domin akwai gusulu, akwai mashu, akwai nadhu, akwai wankewa, akwai shafawa, sannan akwai yayyafawa. An fahimta? Akwai rashu, kwarawa, ko sabbu, zubawa. Duka kowanne akwai inda ake yin su a cikin sha'ani na addini. Saboda haka kuma kowanne yana da bambanci da kowanne. Da haka wanke fuska aka ce, da haka dole ne a zuba ruwa kuma a sa hannu a cuɗa. Saboda haka shine haƙiƙatul ghusl inda na, inji al-Imam al-Qurtubi. Ce wannan kamar yadda muka bayyana shi a cikin Suratul Nisa'i. To fuska gabat wadda ta taro gabbai. Fuska tana da tsaho, tana da faɗi. Tsawon fuska wato daga matsarar gashi zuwa ƙarshen gyamma guda biyu shine tsawo kenan. Shi kuma wato faɗi daga wannan kunnan zuwa wannan kunnan. To duk abin da yake tsakanin daga matsarar gashi zuwa ƙarshen haɓa da kuma abin da yake tsakanin kunnuwan nan, ana so ka wanke shi a wanke fuska. Abin da duk ka bari a nan sunansa lum'a, kuma alwala ba ta yi ba, kuma sallah ba ta yi ba an yi da wannan alwala. Ina fata an fahimta. Saboda haka kuma idan za ka yi wankewa guda uku, a duk wankewa ƙwaya ɗaya ka tabbatar ka game wannan guraren gaba ɗaya, shine kai ƙwaya ɗaya. Amma ka zubo ruwa ka haka, sannan kuma ka kuma sunkuya, ka kuma zubowa, ka kuma yin nan, sannan ka kuma zubowa, dukan da kai guda ukun in ka yi cikakke sunansa ƙwaya ɗaya. Na ba ta fahimta. Sunansa ƙwaya ɗaya. A'a, in an ce wanke fuska so uku shine duk inda aka ce sunansa fuska ne ka yi, sannan ka kuma ɗebowa ka kuma wankewa, sannan ka kuma ɗebowa ka kuma wankewa, sannan ka wanke fuska. Ina ba ta fahimta. Kuma tsatsefe gemanya, sassauƙa ka hajji, azumi da shauran hukunce-hukunce. Allah ta'ala ya ce ƙul kullun ya amalu ala shakilatai. An fahimta? Yawwa, ka gaya musu ya Rasulullah alaika salatu wassalam, kowa daga cikinsu su bayi suna yin aiki akan niyya, kowa akan niyyarsa yake aiki. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walakin jihadun wa niyyatun, ko la hijrata ba'da al-fath walakin jihadun wa niyyatun. Babu hijira bayan fito Makkata sai dai jihadi sai niyya. An fahimta? Saboda haka asadal Malikiya Suna ganin cewa alwala ba makawa sai an yi mata niyya. Idan ka furta ka ce ka yi niyyar yin alwala, to yayi, ba wani matsala. In baka furta ba, in ka kudirce a zuciya, dama alwala shine kudirce abu a cikin zuciya, niyya shine kudirce abu a cikin zuciya, ita ma ta isar maka. To wa aidiyakum ilal marafiq, bayan fuska sai kuma hannaye. Ila kaga izuwa kenan. To amma su wannan huruful jarri ɗin nan, wato sukan shiga junansu, wannan sai ta aikin wannan, gaba ɗayansu kowace takan iya canza kowace. Da haka a darasin nahau ake da wani darasi da ake ce ma'ani hurufil jarri, ma'anonin harafan jarra. Wani gurin li sai ta aikin ila ko? Sannan shi a nan ila nan tana aikin ma'ani. Wa aidiyakum ilal marafiqi, ai wa aidiyakum ma'al marafiqi. Ina fata an fahimta. Ta ya aka gano haka? Aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai gane cewa ila din, saboda idan aka ce ila, zuwa gu kenan ko? In ka je gun ka je, ba za ka ƙetare ba. Saboda haka in aka ce ilal marafiqi, zuwa to ba za ka ƙetare ta ba kenan, kana zuwa gun ka tsaya. An fahimta? Ila sai ta zama da ma'anar lintiha il gayati fil makani a alwala kenan. Ma'ana mirfaq bigire ne, to da ka tike masa to ka biya yadda ake so. To ba haka kuma aka ga manzon Allah yayi ba sallallahu alaihi wasallam. Da haka shi an ga ya shigar da mirfaq din, sai aka gane cewar wannan wato ila din ma'anar ma'ane da ita. Ma'anar ma'ane da ita, saboda hadisan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka gani ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zai alwala adara ma'a ala mirfaqaihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zai alwala sai kewaye ruwa afsa wato gwiwar hannunsa. Daga nan malaman fiqh suka gane cewar alwala ana yin ta ne daga sama, wanke hannu daga sama ake yiwa zuwa ƙasa, ba daga ƙasa ake tafiya zuwa sama ba. An fahimta? Abin da nake so in nuna shine wato daga nan zaka tafi kai ƙasa, ba daga ƙasa ka yo sama ba in ka zo wanke hannu. An fahimta? Saboda wannan riwayar ta adaral ma'a ala mirfaqaihi, da zai alwala nan ya zuba ruwan alaihi salatu wassalam, kuma ya shigar da har gwiwar hannun. Saboda haka ba iya ya shigar ya haura, yawwa, ya kewaye ruwan a nan sai taho ƙasa, sannan kuma ina ba ta an fahimta. To shine sunnar wanke hannu. Kuma akwai wani abu da ake yi wanda inda za ka bi musamman guraren taruwan mutane kaman kasuwanni, inda za ka sa ido a alwalan mutum 10, to in Allah yadda za ka samu wataran ka samu takwas haka suke yi. Idan suka zo wanke hannu, wai su tunaninsu da za su fara alwala ai sun wanke hannu zuwa ko aini ko? To in suka zo wanke hannu wanda aka nassanta a cikin Qur'ani, to yayi su wanke iyana. Da an zo mutum sai ya dinga alwala iyana, ba ruwansa da ƙwarai kuwa, ba ruwansa da ya ƙaraso har fatsatse ta aka yi wa jibu takalilu asabi ne daina ba. Wajibi ne tsatsefe 'yan yatsun hannu, amma shi ba ruwansa da ya zo sai ya dinga alwala iyana haka. To yi shekara 1000 kai baka taɓa sallah da wannan alwala ba wallahi. Dan farilla ne. An fahimta? Ka bar lum'a gabceciya gata. Ina ba ta an fahimta. Yawwa, da haka in ka zo dole sai ka haura, sai ma ka tsatsefe ‘yan yatsun. Wa yustahabbu fi asabi'ir rijlaini. A na ƙafa ne mustahabbi, shi ma saɓani ne a cikin mazhaban malikiyar ma. Akwai malaman da a malikiyar suka ce shi ma na ƙafan sai ya tsatsefe dole ne. An fahimta? So da haka dole ne a kula da alwala. Alwala da tsarki idan fa babu su babu kai wallahi.
Ad-duhuru shaɗurul imani. Shi tsarki shine rabin imani. Suka ce alwala kenan shine ad-duhur din a nan. Shaɗurul imani ma'ana shine rabin sallah. Al-imani nan sallah kenan. Akwai wanda suka fassara saboda faɗin Allah, wa ma kana Allahu liyudhi a imanakum. Ai wa ma kana liyudhi a salatakum ko ajara salatikum. Dan haka imanu a can Allah ya kira sallah da imanu. Wasu suka ce ad-duhur shaɗurul imani, alwala rabin sallah ce. Idan ba alwala ba sallah. To amma abin da yake damun mutanen mu, kai ji kake ka sani, kuma abin nan yi kake yadda kaga mutane suna yi. In aka zo da an tsare ka an ce to kaza da kake yi ina dalili, sai ga idanuwa suna ana ido yana raina fata, kuma dan abin da kake ganin ai wannan kukun wuce nan. Ina fata an fahimta. So da haka lalle lalle ne in ka zo wanke hannu bayan ka taho kuma sai ka zarto ka tsatsefe ‘yan yatsu a kowane wankewa, to sannan wato alwala ta cika. Yawwa, don ita alwala duk abin da kaga an hana ka kuma an gwama shi da azaba, to abin nan haramun ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, wailul lil aqabi minan nari, kururuwar azaba ta tabbata ga digadigan da ake barin su ba a wankewa, wuta za ta kona. Kaga kenan haramun. An fahimta. Saboda haka wanke hannu kenan. Wamsahu bi ru'usikum, ku shafa, ku shafi kanku. An fahimta? Yawwa, ku shafi kanku. Wannan baɗin menene matsayinta? To za mu ci. Shi kai, wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗe shi a cikin alwala, ya ayyana fuska ga wankewa, shi kuma kai ya zama shafa ko? To sai malamai suka yi saba a cikin yaya za a shafi kai. Suka ƙari juna sani ala ahada ashara ƙaula, akan magana guda 11 kan ya za a yi shafar kai a alwala. Salasatul li Abi Hanifa, magana guda uku ta Abu Hanifa, wa qaulani li Shafi, magana biyu ta Imamu Shafi'i, wa sittatu aqwalin li ulama'ina, magana shida ta malamanmu Malikawa kenan. To al-Qurtubi ba malike ne kuma mai tsananin wato riko da malikiya, bai cika sakin tafiyar malikiya ya kama wata tafiya ba. Sai ya ce wasahihu minha, ingantacce a cikin wannan 13 wahidun, ƙwaya ɗaya ne tak. Sai ya ce wa huwa wujubu ta'mim, shine a game shafar kai gaba ɗaya daga mutsarar gashi a tafi ƙeya, wajibi, a dawo kuma sunna. Sai ce malamai sun gamu, babu wanda ya saba cewa wanda ya shafi kansa gaba ɗaya ya kyautata kuma ya aikata abin da ya lazumce shi. To ita wannan baɗin me ya kawo ta? Wamsahu bi ru'usikum, me yasa ba a ce wamsahu ru'usakum ba? Fi'ilin ai muta'addi ne ko lazimi ne? Ai muta'addi ne. Saboda haka to zai iya yin ta'addab biduni wasitati harfil jarri ko ba tare da wannan baɗin ba a ce wamsahu ru'usakum. To me yasa aka kawo ta? Haka kawai Allah ba zai kawo ta ba. An fahimta? Yawwa, saboda haka akwai hikima. To shikenan, wamsahu bi wujuhikum. Sai al-Qurtubi ya ce wal ba'u mu'akkadatun za'idatun laysat litab'idi. Wannan baɗin ta takidi ce, za'ida ce, ba wai ta tab'idi bace, ba wai ku shafi shashin kanku ba ne. A'a, za'ida ce kawai, ma'ana wamsahu ru'usakum. Sai ce aka ce shigatta kamar shigatta ne cikin taimawa. Ai baɗin mun ganta ta shiga cikin taimawa ko? Famsahu wujuhakum aka ce ko famsahu biwujuhikum? Famsahu biwujuhikum aka ce. To da ta shigo, in an zo shashin fuska ake shafa ko gaba ɗayan fuska ake shafa?
Gaba ɗaya ko? Sai Al-Qurtubi ya ce to irin waccan ce. Ina fata an fahimta. Sai ce da ma'anarta tab'idi ne, to a nan ma mai taimama in ya zo ya shafi dutse zai taimama, in ya ɗanya haka shikenan, ba sai ya game fuskar gaba ɗaya ba. Amma in dai ka ce wajibi ne mai taimama sai ya game fuskarsa gaba ɗaya, to nan ma ka yadda wajibi ne mai shafar kai ya game kansa gaba ɗaya, in ji Al-Qurtubi. Ya ce wa haza qadi'un, kuma wannan hujja da muka kawo yanket. An fahimta. To wasu suka ce an shigar da ita don ta fa'idar da ma'ana ta badi'i ne, ta ƙayi. An fahimta, akwai ilmul bade a cikin balaga ko? Yawwa, shi ma suka ba da fuskar wannan, kuma ita ma fuska ce mai kyau. To amma duk da haka baya hana a kawo dan wannan, wato ya shahara shafan kai, musamman in zaka je umra misali, zaka ga alwaloli iri daban-daban. Ina ba ta an fahimta. To in ka sani sai ya zama ba za ka dinga yi wa mutane inkari akan abin da suka yi, suna da abin da suka riƙa. Imamu Shafi'i rahimahullah ya ce wamsahu bi ru'usikum ɗin nan ai shashin kai ake nufi, ba duka ba. An fahimta. Saboda haka sunna ta yi nuni cewar shafar shashin kai yana isarwa. Sunna ta yi nuni. Me yasa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ga yayi alwala ya shafi makonkwadar kansa kawai. An fahimta. Dan haka kai wata ran ma yayi alwala alaihi salatu wassalam, yayi shafa akan rawaninsa sallallahu alaihi wasallam. Yayi rawani, saboda haka bai kwance rawanin ba, ya shafi rawanin alaihi salatu wassalam. Almasu alal imama da kuma shafar shashin kai. Dan haka shi Abu Hanifa Nu'man a gunsa, ko shi ko Imamu Shafi'i din, shi Abu Hanifa ya ce ka shafi 1/4 kai, 1/4 kenan. Alal aƙalli ka shafi 1/4. Amma shi Imamu Shafi'i ko gashi ɗaya ka shafa yayi. In za ka yi shafar kai, za ka yi alwala, gashi ɗaya tak, ai ba'adun ra'asi ne, shi gashin ƙwaya ɗaya shashin kanka ne. To in ne ya samu ruwa alwala ta yi. Da haka kakka je Misira kaga suna ta haka a shafar kai, ka ce musu suna wannan alwalarsu suna barin lam'a. An fahimta. Yawwa, su Shafi'i suke bi. Eh, su mu nan Malikiya muke, su kuma can Shafi'awa ne. An fahimta. Yawwa, su shi suke bi, saboda shi ma ai kabarin sa yana nan a Misira ɗin ko? To da haka shi Abu Hanifa shine ya ce a shafi wani overfo na kai, 1/4. To shafar rawani shi ma akwai shi. An fahimta. A duk da sun yi saɓani a kai, rawanin ai ɗauri kala-kala ne. Sai suka ce duk rawanin da aka ɗaura shi ko bai sauko ya kewaye fuska ba, to wannan ka kwance shi ka shafi kanka. Kenan idan kai rawani irin haka sai ka ɗan zuro shi haka, wannan ka zo alwala ka kwance ka shafa. An fahimta. Amma irin na hakimai, ai an fahimce shi ko? Yawwa, eh, irin yadda hakiman sarki suke yi ko? Su za su saka rawanin, za su a yi shi da yawa ko? Sannan a sako shi ya yi, kuma an sako shi ya biyo nan har ya mi, to wannan zai alwala ba ya kwance ba. An fahimta. Yawa, ya shafi rawanin. Eh, an masa rangwami sai ya shafa, musamman idan aka kwance kuma naɗin shi sanda aka naɗa aiki an ɓata lokaci ana naɗawa, sannan kuma a kwance kuma a zo a kuma naɗa, to wannan a iya hidimarsu ta hawan sallah da waye ya shafi rawanin. An fahimta. A malamai sun manzo yau zo da haka ba wani takura a cikin addinin musulunci. Da haka abubuwa irin wannan na rukusa, abin da ba a yi lazumtar su ne ba a yi. Kullun ya zama kai rangwame, a ba a yi. An fahimta. Ka san wata ran haka kawai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hada salloli min ba tare da tafiya ba, ba tare da ruwan sama ba, Ba tare da wani uzuri ba. Yau ai ya isa. Alaihi salatu wasallam. Haka kawai ya hada azhar da la'asar. Ya kuma hada isha da magariba. Ita ma. An fahimta? Ba komai, ba abin da aka yi, ba ruwan sama ba, ba tafiya ba, ba rashin lafiya ba, ba gajiya ba, kawai aka yi. An fahimta? To wannan rukusa ce. Rukusa ce. A lazumci hakan shine bid'a, shine kuskure. An fahimta? Amma wani yanayi ya kama kun tafi Taraba. Malam, an gaji. An gaji, an gaji. Za ku yi sallah, ya ku haɗe biyun. Sai ku yi. Sai ku da wane a kaza ita nake bi, amma ba ka sukan wancan ɗin, saboda abin ya jingina da aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ba ta an fahimta. Haka ladabin saɓani yake wajen malamai. Yawwa, daga ko da duk da akwai karatun irin wajen shafa kufi da shauran menene da meye, akwai abubuwan duk da ba za ka kaurara magana a kai ba. Ina ba ta an fahimta. Ba za ka tada jijiyar wuya akan masail din na fiqihu ba, saboda me? Saboda in abin ya jingina da aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce wanda aka sani, ko kuma wato abin da yake tawatur na sahabbai, sai ka ce wani haka ya fahimta, wani haka ya fahimta, wani haka ya, amma mu muna bin fahimtar wani. To wanda kuma yake bin fahimtar da ba taka ba, shi ma sai ka bar shi akan fahimtarsa. Ina ba ta fahimta. Kuma sun gamu cewar shafa ƙwaya ɗaya tak, shafar kai ƙwaya ɗaya tak wadda aka kyautata ta, to ta yi. An fahimta? Kun san kuma akwai ruwa alwalan Sayyidina Usman, shi uku uku ya dinga yi, komai uku uku, har wanke ƙafa ma ya wanke uku, ya ƙara wankewa uku, ya ƙara wudu'ul anbiya kenan. Eh, alwala annaba kenan, su komai cikakke suke yi. An fahimta? In ka ji an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alwala marratan marratan, Bukhari ya kawo ko yayi alwala marrataini marrataini, to koyawa yake nuna kuma halacci, alaihi salatu wassalam. An fahimta? Saboda shi mai koya ne. In kullun ya zama ya lazumci sufa ɗaya, to dole sai a lazumta. Yanzu da ya lazumci in zai alwala, duk sanda zai alwala sai ya wanke hannu irin ku'aini, sai ya shaƙa ruwa, sai ya kurkuri baki, sai ya zubar, sai ya shaƙa, sai ya face, sannan ya shiga batun waɗannan abubuwan. Aka ga haka yake titir a alwalarsa, sai ya zama la fahimta, sai ya zama sunna ƙarfafaffiyar da duk wanda zai alwala, tare da cewa in ka zo kai alwalar ba kai waɗannan ba, ka wanke fuska, ka wanke hannu, kai shafa, ka wanke ƙafa, sai ka tada sallah, ai ta yi. An fahimta? Ƙwarai kuwa, wani ya zo ya tambayi manzo Allah, ya zan yi alwala? Manzo Allah ya gaya masa iya waɗannan, ya ce ka je ka yi kai sallah. In ba ban manta ba ma, Hawwa ma ta akara a cikin ruwayar aka ce har ma ƙari ma taƙaddama ma ta akara. Ina kyauta zaton haka riwayar ta zama ingantacciya ce kuma, amma ba in kai baka yi zancen zuci ba. An fahimta? Kaga wannan ai sai mazaje. Eh, sai mazaje. Eh, sai ka sannan lissafi yake zuwa. An fahimta? Da labarai da komai, sai an tada sallah. Yau wato sau da haka kaga sai na Umar kansa ta yi, ni sai na tada sallah ma nake shirya runduna an za a yaki. Eh, ina tayarwa duk sai in ga to wane za a sa komanda kaza shine wane, kuma mutum dubu kaza za mu saka kaza. Yace da a sallah nake yi. Da shi ya ce rundunar nan da kuke gani ina da a sallah nake shirya ta. Eh, to amma su manya ne, wannan yanayin baya hana su wancan din. An fahimta? Eh, manya ne, wato dama ce Allah ya bashi, ai shine halifan Allah a ban ƙasa a lokacin. Yawwa, saboda haka to yana da ɗakar da zai iya haɗa hakan. An fahimta? Wannan ba muraƙabar Allah da yake a sallah tana nan, kuma yana wannan aiki, ai karama ce aka yi masa. Ina ba ta an fahimta. Yawwa, amma wanda ba shi ba kam, duk in ka tafi wani abun to ka ba Allah. Ina ba ta an fahimta. Yawwa, to a nan ne ake faɗan sallah. Akwai wanda yake da sallah rabi, wani ya samu cikakkiya, wani ya samu rabi, wani ya samu kaza, wani bai da komai a biyu. Wallahi a cikin in mutum 20 ne suka yi sallah, za ka samu da ƙyar mutum biyar su iya gaya maka cewa sura kaza a karanta da sura kaza. Saboda gaba ɗaya liman kawai ana jin kabbara, an saba jinta kuma an saba tafiya da a tafi, amma dai gaba ɗaya hira ake.
Amma kuma haka Allah yake karɓa da falalarsa. Yau saboda ai kun taru ɗin, ce a duba zuciyar liman, ai ba shi ma haka take. Sai an sahun farko ba a ce ai da haka suke, na biyu ba su ma a ce ai da haka suke. Sai Allah ya ce to dan wa dai suka tara? Ka ce dan kai suka tare. Ya ce to an karɓa haka. An fahimta? Shi yasa ake son sallar jam'i din saboda haka. Eh, Allah ya datar da mu. Mun dan samu kayan ɗauka ne ba a zo da su ba, muka dan samu jinkiri. Saboda haka za mu kwana a nan. Allah ya tashi, in Allah ya kai mu insha Allah Tabaraka wa ta'ala, sai mu dora akan wannan masail din na ibada. Ni na fi ba su muhimmanci saboda su ne abin da muke yi ko da yaushe. Dan abin da za a gyara a gyara, an fahimta? Yawwa, saboda haka shi yasa muke dan tsaya mu dan bibbi a hankali a hankali din. Allah ya dace da mu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amin.